Shekara 2 da ƙasashenmu guda uku na ƙawancen AES suka ƙaurace ma haɗin gwiwa na ƙungiyoyi na ƙungiyar CEDEAO, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Niger. Shekara ta farko mun yi mitin, mun yi ayyuka daban-daban a Yamai da cikin jihohi. Wannan karo ma mun yi kira a ci gaba da yin aiki a cikin jihohi da a nan Yamai. A nan Yamai mun yi babban lakcara wanda muka tattauna bisa kan maudu'i guda biyu. Maudu'i na farko shine bayan shekara 2 wannan ƙawance na mutunci, ƙawance na ci gaba, ƙawance na halaƙa kyakkyawa tsakanin ƙasashen nan guda uku, mu ga irin ayyukan da aka yi kuma da ina aka kwana. Alhamdulillahi, wanda muka gayyato suka yi wannan lakcara sun yi hwashin baki, sun ka haske game da irin alhairan da aka samu game da wannan haɗin gwiwa na AES. Duk masu kula da al'amura da suke tahiya suna zawa na ƙasashe sun ba da shaida, kyakkyawar shaida ta cewa ƙawancen ƙasashen AES ya kawo alherai da dama cikin wannan ƙasashe, kuma yau a matsayin yadda duniya take tahiya ana yi da wannan gungu, kuma 'yan ƙasa da dama wanda ba ma na cikin wannan ƙawance ba suna jinjina ma ƙawancen AES. Wane ne a yau a cikin wannan 'yan ƙasashen uku wanda ya kamata ya kama wannan ƙawancen da hannu biyu da ƙarfi kamar ɗan Nijar? Tunda tun kahin ma a shiga wannan ƙawancen mun gani lokacin da CEDEAO ta mana hurjin musa na ta kawo mana hari na ƙarhin soji domin ta murƙushe ƙasarmu saboda hanyar da muka ɗauka ta cin gashin kanmu da su da wasu masu gora musu baya. Wannan 'yan ƙasar Mali da 'yan ƙasar Burkina Faso, musamman shugabanninsu, sun yi tsawa, sun yi hurji, sun ce duk wani hari da za a kama ƙasar Nijar a tabbata da kamar an kai musu hari ne su ma, kuma za su kama da Nijar da ƙasashen da suke goyon bayan Nijar a maida martani. Kenan mu wannan ƙawance kahin a kafa shi ma mun san amfanin shi, da aka kafa shi ma mun goyi da bayan shi 100%. Wannan lakcara da aka yi don a jayo kan matasa da mata da ƙungiyoyin farar hula da duk ɓangare na al'umma a ci gaba da kama ma wannan tsari na AES. Bayan shi, alhamdulillahi, mun gamsu sosai da irin wannan da ci gaba da aka samu. Musamman ci gaba da aka samu ya zamanto dama in aka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, in aka haɗa kai a nan ne ake samun ƙarfi. Dalilin haɗa kan nan ƙasashenmu guda uku ta fuskar wannan tsari na AES mun zama ƙasashe masu ƙarfi. Ƙawancenmu duk in muka yi magana duniya tana shurara, tana ankara da abin da muke faɗi. Ana tattauna bisa fanni daban-daban. Akwai fanni na tsaro, akwai rinduna da aka sa ta ƙasashen uku na haɗin gwiwa wanda ake cewa Force Unifiée. Maimakon a ce kowace ƙasa ita ɗaya take tunkarar harkar ta'addanci da tada zamne tsaye a cikin wannan yanki, yanzu ƙasashe guda uku ne suka gama ƙarhi da ƙarhi suke kokowa da ta'addanci, saboda ta'addanci ya shafi ƙasashen nan guda uku. Bayan harkar tsaro akwai haraka ta tattalin arziki da lissahi da aka yi aka sa banki ta haɗin gwiwa wannan ƙasashen guda uku. Kowa ya san Bankin Duniya da Asusun Duniya hanya ce wanda bata taɓa yaƙi da talauci ba, bata taɓa aiki ba na tabbatar da ci gaba da ɗaurewar arziki a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya ma na Afirka. Kenan dubarar wannan da aka yi ta sa tsari na banki ta haɗin gwiwa za ta ba da dama a tattara kuɗi, tun da waɗannan ƙasashe ba ƙasashe ba ne wanda ba su da wani arziki, dama yaudara ce. Ƙasashe ne wanda kowa san suna da zinariya, suna da ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa. In aka gama ƙarhi da ƙarhe za mu ci gaba fiye da irin taimako wanda bai taka kara da yake bamu ba. Yau duk fannin da ka ɗauka, alhamdulillahi, muna godiya da irin wannan tsari da muka shiga cikin shi. Kuma yau in ka tahi duk inda ka tahi Kai da kawowa tsakanin ɗan Mali da ɗan Nijar da ɗan Burkina Faso babu wani matsala. In ka tafi Burkina ko Mali, akwai layi na musamman a hilin jirgi da aka hudda na duk wanda yake cikin ƙawancen ne ɗan yankin AES. Kuma alim salim za ka tafi duk inda kake so a cikin wannan yanki, ba irin na da ba da kana cikin yanki na sai da yawo ana musguna ma mutane saboda shiga wannan ƙasa ko yawo cikin wannan ƙasa. Mu mun gode da wannan abu da aka yi. Abu na biyu wanda muka yi magana na ƙarshe da muka yi magana bisa kan shi shine kira da aka yi na woɓasa domin a kare ƙasa, ƙasarmu ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Wannan kira da shugaban ƙasa ya saka bayan ya yi shawara da kwamitin ƙoli na ceto da mambobi na gwamnati, hanya ce wanda za ta ba mu dama daga cikin zama na lahiya da ake a shiga cikin shiri da tsari na ko ta kwana na ɗarɗar. Dalilin kowa da ya san matsaloli na tsaro wanda suke kewaye da mu, irin abubuwa da muka gani, ana so a raɓu da shabara a harbi karsana. Shiri ne insha Allahu wanda ya daidai da doka, kuma za a yi shi bisa kan ƙa'ida, kowa ya san menene zai yi, ya ne ya kamata ya yi, domin kowa ya kawo gudunmuwar shi don mu kare ƙasarmu, a gudu tare a tsira tare. Shine wannan dabara. Ba wani yaƙi ba ne gangamin yaƙi zuwa ga wata ƙasa ko zuwa ga wani. Dabara ce ta mu kare kanmu, mu tsara kanmu. An yi magana bisa kan gudunmuwar da irin da 'yan ƙungiyar hula suke iya kawowa. Menene za su ci gaba da kira da jan hankali zuwa al'umma, za su ci gaba da waye ma al'umma kai da abin da ya kamata a yi da horo da ya kamata a ba da don mutane su gane shi wannan kira na woɓasa da aka yi don a kare ƙasa, menene ƙablin shi, menene ba'adin shi. Duk lokacin da aka waiwayi al'umma, al'umma ta ba da haɗin kai domin a kare ta, a kare ƙasa, bisa kan shi ne muka tattauna.